Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadana da gidajen kurkuku, Ramadana da gidajen marayu, Ramadana da gidajen gajiyayyu. Waɗannan bayan Allah bai kamata mu manta da su a cikin wannan wata mai alfarma ba. Ku je gidajen kurkuku, gidajen kasanmu, ku ga yadda suke shan wahala, baƙar wahala a irin wannan wata. Akwai waɗanda wallahi ba su da wadataccen abin da za su yi buɗe baki, ba su da wadataccen abin da za su yi sahur. Kai ka iya cewa mabu wannan abincin na gidan kurkuku, yaya za a yi mutum ya iya yin sahur da shi? Yaya za a iya yin buɗe baki da shi? Ni da kaina akwai gidan kurkuku a ƙasar nan da na je na kai ziyara da watan Ramadana. Aka nuna mun da yawa mafi rinjayen matasa 70% cikin gurin wallahi ba su azumin Ramadana. Saboda me? Suka ce idan mun yi ba mu da abin da za mu buɗe baki, wani lokacin ba mu da abin da za mu yi sahur da shi, yunwa sai ta galabaitar da mu, so kawai mun sauke wa kanmu wannan azumi ba ma iya yin sa. Subhanallahi alazim. Ina masu halin mu? Kada ku manta da gidajen kurkuku, ku taimaka musu, a agaza musu. Wani ya sai lemo ya kai musu, wani ya sai buhunan dibino ya kai musu, wani ya sai buhunan shinkafa, a ɗan canja musu yanayin abincin, wannan gabza, wannan jaddawa, wannan barzajiyar masara da ake basu, a ɗan canja musu saboda albarkacin wannan wata na rahama, albarkacin wannan wata na jin ƙai, albarkacin wannan wata na tausayi. Ku tuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙarar da rayuwarsa akan taimakon mabukata. So gidajenmu na kurkuku suna cikin hali na kakanikayi, suna cikin hali na buƙatar a tallafa musu, na buƙatar a agaza musu, a yalwata musu. Yan uwanmu ne musulmi, wallahi suna da haƙƙi a kanmu. Yan uwanmu ne musulmi, suna buƙatar mu tuna da su a cikin wannan wata. Haka idan ka zo gidajen marayu, abun ba a cewa komai. Ka je ka ga yadda suke kwana cikin yunwa, kwana cikin talauci, kwana cikin rashi. Wani ma zai ce bai ma san ina gidan maraya yake ba, saboda ba shi da kishin ya taimaka wa gidan maraya. Waɗanda suke taimakon gidajen marayun a tsawon shekara, masu taimakon gidajen marayun a tsawon shekara, su ma ai sai a ɗan khaffafa musu, su ma sai a ɗan sauƙaƙa musu a wannan wata na Ramadana. Sai kuma a samu hannu da yawa, wannan ya bayar, wannan ya taimaka, wannan ya agaza. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.